'Yan wasan musamman nan jihar Kano da ma arewacin Najeriya, Hausa Fulani, akwai 'yan wasa masu matuƙar basira da ƙwarewa.
Musamman Kano.
Ƙwarai da gaske. Amma za ka ga fita ƙasashen Turai, musamman su samu nasarori a can, su samu ƙungiyoyi, abin yana zama abu mai matuƙar wahala. Ga ka kana da ƙananan shekaru, ka je kusan ƙasashe guda uku, duk da har yanzu dai baka zauna a can dindindin ba. Wace shawara za ka ba wa 'yan wasa?
Haƙuri. Don kai haƙuri, duk wata mataki za ka kai shi.
Masu kallo, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da kasancewa a cikin wani sabon shirin na musamman. A yau ma ina tare da wani ɗan wasan ƙwallon ƙafa mai suna Usman Muhammad Dadi. Duk da wahala da matasan 'yan wasan ƙwallon ƙafa ke sha kafin su tsallaka nahiyar Turai, to shi dai wannan ɗan wasa ya taki sa'a. Domin yanzu haka ya fafata wasa a ƙasashen nahiyar Turai har guda uku. Ba tare da ɓata lokaci ba, zan shigo da baƙon nawa cikin shirin. Sunana Mubarak Ibrahim Mandawari, sai ku kasance tare da ni. Senior man.
Salamu
Ka san ni ma fa na fafata bal, amma ban iya sosai ba dai. Barkan ka da shigowa gidan rediyo da talabijin na Muhasa.
Na godiya.
Usman Muhammad Dadi, ka je ƙasashen nahiyar Turai har guda uku, ka fafata ƙwallon ƙafa. Amma kafin mu je nan, ya kamata mu kalli ta yanda aka yi aka fara. Tun gini tun zane. A taƙaice ka ba mu labarin tarihin ƙwallon ƙafa ka.
Gaskiya ne. Labarin yana da yawa, amma dai yadda ka ce a taƙaice, jama'a assalamu alaikum. Sunana Usman Muhammad, amma ana kirana da Dadi. So an haife ni a Rijiyar Lemo, Kurna Rijiyar Lemo. A nan na girma, na tashi, na wayo. A nan na fara buga ƙwallon ƙafa tun daga ƙwallon yarinta ta ƙofar gida a sasafa irin ta dai, har na zo na fara buga ƙwallo a wani team mai suna YSG Kurna. Ƙungiyar Jamilu Masuye kenan. So a nan na fara, daga nan kuma ban yi wasu ƙungiyoyi a Kano ba gaskiya da yawa ni. So daga nan sai na dawo, sai na yi daga Young Talent Academy na je na yi fara State Premier League daga nan. So Young Talent Academy su suka dinga tuttura ni inda zan je in yi State Premier League. Na fara da wannan ƙungiyar ta Agadasawa Pillars. Muka yi relegation, team ya faɗi ya koma relegation, sannan sai na samu nasara na koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sheshe. A nan ne na samu nasarar ɗaga kofin da unbeaten, ban manta ba. Ta sanadin Baba Sunday. So daga nan ne kuma na yi season ɗaya, na ƙara wani season ɗin, na ƙara cin kofin again. A season na biyu sai na samu nasara na je ƙungiyar da ta kai ni duk inda na je a yanzu, Mai Lantarki Kiya Football Academy Abuja.
Wani gurbi kake bugawa ne ma?
Ina buga gurbin tsakiya.
A'a, 'yan wasan tsakiya ne kenan.
Ɗan wasan tsakiya.
Ka lissafa wasu ƙungiyoyi a nan jihar Kano da ka fafata wasa a cikinsu. Za a iya cewa duka ba shahararru ba ne ba kamar yadda ka faɗa.
Haka ne, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sheshe da Young Talent Academy gaskiya sun shahara sosai saboda Sheshe suna buga league, dole za ka san su. Young Talent Academy kuma suna cikin babban fili na ƙofar Na'isa, wanda in dai kana lissafo academy manya a garin nan za ka sako su. Tunda coach ɗin jajirtacce ne, kowa ya san shi, Baba Sunday. Shi ya ɗauko ni tun daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta yarinta ta yara, ya ce wannan idan ya mai da hankali zai iya bulta mai wani abu. So daga nan na fara.
Na'am. Ka ambaci Mai Lantarki.
Yeah.
Daga nan ka samu damar tsallakawa ƙasashen nahiyar Turai.
ƙasashe har zuwa
Za mu so mu ji ya abin ya kasance. Wasu me ake kiransu dillalai ne suka ganka a can, ko kuma su ƙungiyar ce suka yi ma hanya, ko kuma yaya abin yake?
To, daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sheshe, ba zan manta ba, scoutan Mai Lantarki Kiya ya zo a lokacin Mai Lantarki za ta buga Pro Division, wanda aka fi sani da like kamar second division after first division, so the second division. So daga nan ne muna bugawa, so kuma there is a lot of scouters in Abuja. Suna yawan zuwa Abuja su zo su yi scouting program su tafi. To bana mantawa akwai wani bature sunan shi Paulo.
To, Paulo.
Paulo Andra Pereira. Yeah, sunan shi kenan. Shi ne ya fara ganina a Abuja lokacin da ya zo scouting program. Na ji gaba ɗaya da aka buga ni kaɗai ya ɗauka ya kai ni ƙasar Portugal.
Amma me scouting ɗin ne? Kamar tsintar 'yan wasa ake zuwa a yi?
Bi ma'ana kamar Turawa da suke baro garinsu su zo Afirka, so a kawo musu kuloblika kamar guda 30. Sai a dinga bugawa. Idan aka buga a ciki su ga irin abin da suka zo nema. Dan ba za a ce suna ganin best player ba. A'a, suna dai zuwa ganin abin da suke nema sai su ɗauka. To idan Allah ya sa da rabo a lokacin sai ka buga.
A lokacin kai kaɗai aka ɗauka ko kuwa?
A lokacin ni kaɗai aka ɗauka.
Cikin mutum nawa?
Za su iya kai kimanin, idan ka ce aka ɗau kulob 30, zai iya kai kimanin 11, 11, 11, 11. To za ka auna zai iya kai kamar mutum 300, 400.
Ya ka ji da aka ce kai kaɗai aka ɗauka cikin wannan adadin?
To a lokacin dai ba za a fito a ce ma wane kai muka ɗauka ba. Na fito daga game ɗin na gama muka cire kaya sai aka faɗi za aka faɗo jersey number ta. So I think lokacin na sa jersey number 4.
Riga mai lamba 4 kenan.
Yauwa. Eh, na sa riga mai lamba 4. To aka kira ni ya tambaye ni ya sunana ya shekaruna. Na gaya masa muka yi magana da shi. Sai ya ce mun in je in zauna in huta. Yana son ya ƙara ganina. So in kun gama bugawa da team ɗinku akwai wani abu da ake kira selected side wanda iya waɗanda ya Yauwa, zaɓaɓɓu ciki za ku ƙara bugawa.
Ma'ana wanda aka zaɓa kenan.
Sai na ce masu to. Sai muka ƙara bugawa da aka gama sai ya tafi ya ce to shikenan zai ya tara selected side ɗin ya yi musu magana ya ce zai turo wanda ya ɗauka a list ɗin.
Bai bayyana ba a wancan lokacin.
Bai bayyana a wajen ba. Yauwa. To sai aka gama sai aka yi wa shi mai club ɗin namu message. To wane wane mun ɗauke shi muna son za mu kai shi, za mu fita da shi a lokacin. So ta yadda aka yi kenan na fara tafiya. Wannan ita ce tafiyata ta farko.
Wow. A wace shekara aka yi haka?
An yi ta ne ina ji 2022 to 2023.
Shekarar 2022.
Eh, no, farkon 2023 ne.
Shekarar 2023.
I think. Yeah, in ban manta ba.
Amma ka ambaci Bature. Hausa kuka yi da shi to?
Turanci muka yi.
Au, kana jin Turanci kenan.
Ina ɗan taɓa, ina ƙoƙari.
To bayan an ya aiko da wannan saƙo, sai shirye-shiryen tafiya.
Sai invitation, sai ka fara zuwa embassy, sai kuma har su sa, har club ɗin su sa ranar da suke so ka fara training da su, da ranar da suke so ka yi arriving, da kuma ran da suke so ku gama session ɗin.
Haka. Ka fara.
Su gaba ɗaya.
Amma irin ƙalubale da wasu zaka ga 'yan wasa suna samu na daga gida a ce kai ba za ka bi waɗannan Turawan ba, ba a san me za su yi ma ba, ko kuma abokai ko 'yan uwa, kai baka fuskanci irin wannan ba?
Eh to gaskiya tsakaninmu da iyayenmu da iyayena dai zan ce ba ni da abin da zan ce sai dai in gode musu kuma in musu fatan alkhairi saboda tunda nake da su ban taɓa kawo abu da na ce ni ina so zan yi ba suka hana ni. Allah ya sani. Musamman mahaifiyata ta kullum tana ƙara mun ƙarfin gwiwa da mahaifina kullum zai karanta Ƙur'ani ya mun addu'a. To mun samu kyakkyawar fahimta da su akan abin da muke so. So bani da matsala ta ma to daga mutum biyun nan bani da matsala, bana tunanin duk wani wanda nake da matsala da shi zai kawo mun naƙasu.
Wannan baka samu wannan wannan matsalar ba. Haka ne.
Waƴannan biyun kawai sun isa.
Kan mu tsallaka can Portugal ɗin. Su waɗannan masu zuwa su duba 'yan wasan in suka ga ɗan wasan da suke da buƙata. Tun daga fasfo da biza da sauransu su suke ɗaukan nauyi ko kuwa kai za ka tattare kuɗinka ka ba su? Ka san ana samun irin wannan matsalar.
Ana samu da yawa.
A ga wasu sun zo sun yi wa mutum rufa-rufa sun karɓe kuɗinsa an neme su an rasa.
Yauwa. To To ban san tsarin wasu club ba gaskiya, amma dai ni na san tsarin club ɗina Mai Lantarki Kiya da kuma shi mai gidan nawa Honorable Kamis Ahmad Mai Lantarki.
Kai me ya faru da kai?
Ɗan Gombe ne. So da suka zo dai daga lokacin Honorable shi ya tura ni Benue. Ban manta ba na je na yi passport ɗina a lokacin na dawo. Na zo aka tura musu data page suka turo invitation da shi. Sannan kuma shi ya siya mun ticket na yi tafiya na tafi.
Ma'ana daga nan dai aka biya maka.
Yauwa. Ya, mai gidana ne ya yi sponsoring komai nawa. Na je ni inda zan je.
Ya Portugal to ta kasance?
Tana da kyau.
Kana iya cin can ba miyar kuka fa.
A nan ma ba ko ina ne ake da ita ba.
Ƙwarai da gaske. To ya rayuwa ta kasance a ƙasar Portugal?
To, sabuwar rayuwa daga lokacin da ka tashi daga nan baka taɓa tafiya ba, tun daga kan ta yadda za ka yi transit. Daga nan ma wani challenge ne tunda ko ina da ƙalubalensa. To tun daga nan Allah ya taimake ni na haɗu da wani a cikin jirgi ya ɗan nunnuna mun saboda ya ganni da farko sai duru-duru nake.
Baka san hanya ba.
Eh, sai Bahaushe ne shi, shi kuma inda na samu problem Ingila zai yi.
To.
Yauwa, ni kuma Portugal zan yi amma kuma duka za mu sauka a Istanbul. To daga nan ya gwada mun inda zan yi, tun daga nan sai na haddace. To duk tafiyar da zan daga nan babu matsala ta wannan ɓangaren tafiya dai haka. In ba haka ba daga nan za ka ɓata har kai missing flight. Har tai costing ɗin sai an biya wasu kuɗi kafin ka je inda za ka.
Wasu kuɗi.
To Allah ya taimake ni na samu wannan. Yayi directing ɗina na sauka a Portugal, club suka zo suka ɗauke ni. Saboda a lokacin ma sai da like custom suka tsai da ni a cikin wannan ina minor. I was 16 years old, yeah, a lokacin.
Shekarunka.
Ba zan yiwu in taho daga Najeriya ɗan shekara 16 ba. Ka zo ka ke shekara ƙasa nawa ka wuce ka zo ka shigo, ba zai yiwu ba. Sai da club ɗin suka na jira su suna a lokacin na sauka a Porto.
Porto.
Yeah, su kuma suna Guimarães to amma Guimarães to cikin birnin Guimarães ɗin zuwa Porto da ɗaya da ƴar tazara, sai da na jira su suka aiko direba da komai ya zo ya clearing ɗina ya ɗauke ni. Sai ya ƙarasa da ni masauki na.
Na'am.
Kafin aka ce na huta aka nunnuna mun abubuwa komai da komai da tun daga inda zan je in ci abinci, ɗakina, waye waye, abubuwa kala kala da kuma set ɗin da zan yi training da su duka dai.
Aka nuna ma wannan.
Aka nuna mun so sai na je.
Wa ka fara kira bayan ka sauka a Portugal?
Yayana.
Ka kira.
Eh.
Ka sanar da shi ka sauka.
Yayana tun daga saukata a Istanbul shi na fara yi wa message. Lokacin da asuba na sauka, ina tuna. Da asuba na sauka na mai message na sauka, ya kira ni. Kaza kaza muka yi magana, sai na ƙara sauka a Portugal still. Na ƙara kira, sai na kira maigidana na ce mai na sauka. Sai ya mun addu'a kuma ya ce mun in dage.
Ya ƙara dagewa.
Duk abin da na yi a nan in daure in yi shi a can. In fito a ni kar in je wani waje in canja daga yadda nake.
Haka.
Discipline da waye da waye, na ce to yallaɓai in sha Allah.
Ya ka ji bayan ka sauka a Portugal? Ka bar ƙasarka da 'yan uwanka da kowa da kowa. Kai ɗaya. Ko can akwai majalisa da dakali inda ake zama? Babu irin wannan ko?
Babu irin wannan.
Ya ka tsinci rayuwa kafin mu shiga shi gundarin ƙungiyar da ka fafata ma a can?
Eh, da farko dai gaskiya na ji kaɗaici ni kaɗai. So inda aka samu sauƙi da ƴar wayarka a hannu duk wanda kake so za ka yi ta kira. So mutane Eh, sai nake ɗan kiran irin nake na kusa da ni muna ɗan maganganu da su.
Wannan ya taimaka ma.
Da kuma irin wa'inda abokaina wa'inda sun yi tafiya kafin ni.
Haka.
Da suka je wani irin ƙalubale suka fuskanta su gaya mun, su bani shawara, su ce mun kaza sai na ci. To irin wannan abun dai za ka dai ji kaɗaici duk inda kai kai kaɗai ne.
Haka.
Za ka je ka ga in ka je mall ma za ka saya abu za ka kai kaɗai, za ka kama ana ta kallon ka. Tunda an ga wata halitta daban.
Wanda ba nasu ba.
Ba ku da Europe ne ba Afirka ba, kai baƙi ne su farare ne za su ɗan haka dai a lot.
Haka. To mu shiga ƙungiyar da ka sauka a Portugal. Wace ƙungiya ce? Wane mataki take bugawa?
Suna buga First Division, sunanta Vitória Guimarães.
Kamar in za ka kwatanta First Division, wane mataki kenan?
Yeah, First Division Shine babban division, division ɗin da FC Porto, FC Sporting Lisbon waye suke bugawa shi babbar gasa ta ƙasa.
Suke bugawa. Babbar gasa. Wow. To amma irin ƙaramar ƙungiyar suka ji ko kuma?
Yeah, na fara training da under 19 team, sannan kuma daga na ɗan yi training sai coach ɗin sai inviting ɗina to B team. Su yaran lokacin muna training da safe, da kamar ƙarfe 2 saboda ka san yara ne ana zuwa makaranta.
Haka ne.
Daga makaranta sai su dawo sai mu To ni kuma lokacin na fito sai training.
Sai su dawo.
Su kuma B team ɗin, first team ɗin, suna training da safe tunda su dama kaga aikinsu ne, sana'ar su ce.
Haka. Haka ne.
So sai coach ɗin yana ɗan zuwa, dama ana zuwa kallon training ɗinku. Baran manta ba akwai muna training ɗin mun yi training first, second, third wajen na sati na ɗaya, na biyu, na uku. Sati na biyu a nan ne na samu gayyata zuwa B team, kamar reserve team.
Kamar wayanda su ne manyan wayanda ba su je match ba.
Haka.
Sai muka yi training da su muka buga. To daga nan abun ya fara.
Ma'ana ka wakilci wata babbar ƙungiya a can.
Eh, na buga duka team ɗin. Na buga ƙananun, na buga a manya.
Dukansu. Ka buga manya.
Eh, da farko dai na fara bugawa da shekaruna, sai aka ce in je cikin manyan in buga su.
Ko ya ga senior, ya ga ƙwarewa ka ne ko?
A'a, ana so dai a ƙara ganin ka yadda ya kamata.
Yaya kake ɗin? Ka shafe watanni nawa ko shekara nawa a Portugal?
A Portugal na yi wata ɗaya.
Sai ka dawo.
Sai na dawo Najeriya.
Amma me dalilin dawowarka?
Minor ne ni. Shekara ta 16 a lokacin. To kuma a dokar zama a Europe ba za ka zauna ba sai ka kai shekara 18.
Kana da shekara 16.
Ina da shekara 16 na fara tafiya.
To bara mu tsaya a shekara 16n naka. Masu kallo, tattaunawa kenan kuke kalla tare da Usman Muhammad Dadi, ɗan wasan ƙwallon ƙafa a nan jihar Kano, wanda ya tsallaka ƙasashe daban-daban a nahiyar Turai. Za mu ɗan tsahirta alabashi, idan shirin mun dawo za mu ɗora. To barkanmu da dawowa. Usman Muhammad, shekaru ne suka yi ma cikas ya sa baka zauna a ƙasar Portugal ba?
Ba cikas ba za mu ce.
To ba wannan ne dalili a wancan lokaci.
Ba Ba shi, shekaru suna ɗaya daga suna taka rawar gani wajen abun nan, wajen fara aikinka a Europe, saboda ba zai yiwu kana shekara 16 ko sha baka kai 18 ba, kana minor, baka kai full mutum ba a can a wajensu.
Suna taka rawa.
Ka zauna ba iyayenka ba kowa naka, ba zai yiwu ba.
Ka zauna. Amma kafin mu je ƙasa ta gaba, dan na san akwai wasu da ka je, ya ka ji lokacin da aka ce za ka dawo Najeriya saboda ƙananan shekarunka?
A lokacin gaskiya ba abun da na ji.
Saboda me?
Saboda kawai na san lokacin zama na a Europe bai ba. Dan lokacin zaman ka a waje dole sai ka je, ko kana shekara nawa ne za ka koma. To abun da dai ya faru kenan. Dama na san session ɗin an rubuta tun daga fara tafiyanka daga nan zuwa can. An rubuta komai da komai, kwana nawa za ka yi training, nawa za ka yi, me za ka yi, duk an rubuta tun ya zuwa invitation naka. So na riga da na sani dama.
Na'am. Daga Portugal sai Najeriya.
Sai Najeriya.
To tun da dai mun yi maganar Najeriya ɗazu, mu ƙara komawa wata ƙasar. Daga Portugal sai kuma ina?
Sai na dawo ƙungiyata ta Mai Lantarki Kiya muka ci gaba da dan da na dawo na sauka a Abuja. Ina son in zo gida a ɗan gani, aka ce mun ba lokaci saboda ana league. Muna buga Pro Division, Second Division, ba lokaci za mu buga. A satin ma na je match away. To daga nan muka fara, sai aka zo dama ƙungiyar ta saba da duk shekara akwai wani tournament da take zuwa a Denmark.
Haka dai. Ƙasar Denmark.
Sunan shi Dana Cup. To sun taɓa zuwa a 2022. So sai muka koma kuma a 2024 ina 2024 June, July, yes.
Kuka je wannan.
Muka je wannan.
Ma'ana can a ƙasar Denmark da ka je ba kai kaɗai, ƙungiyar ne gaba ɗaya.
Yeah, mun tafi da team. Yes, mun tafi da team ɗinmu, muka je muka buga tournament ɗin, kuma Allah ya bamu nasara muka ci tournament ɗin.
Kuka ɗauka. Lallai babbar ƙungiya ce wannan ƙungiyar da kake. Ko ni ma zan karkaɗe tsofaffin takalma na ko na samu zuwa Denmark ɗin. To da aka kammala wannan gasa sai kuka dawo Najeriya.
Sai muka wuce ta Norway.
Ƙasar Norway.
Yes. Muka je muka buga Norway Cup shi kuma.
Shi ma.
Eh, shi kuma sai muka samu muka fita a semi final.
Wasan kusa da na ƙarshe.
Kusa da na ƙarshe.
Ka san mu nan Hausa muke yi.
Eh to shi wasan kusa da na
Wasan kusa da na ƙarshe. So ka ga yanzu Portugal, Denmark, Norway.
Da Norway.
Daga nan kuma?
A basa ko sai an ci gaba.
In akwai wasu ƙasashen za mu so mu ji.
To daga baya na dawo Najeriya, a lokacin na dawo Najeriya na samu na ƙara komawa Turkey.
Ƙasar Turkiyya.
Yeah, ƙasar Turkiyya.
Nan ma kamar gwaji ka je?
Eh, gwaji ne.
Gwaji ne aka yi. Shi ma na wani ɗan lokaci ne aka yi da ƙasar.
So kamar dai yadda aka yi da farko. Kamar yadda aka yi da farko da Portugal. To shi ma irin haka, amma bambancinsa da na Portugal shi Idan wancan mutum 300 ne suka zo, to wannan ya lillinka.
Wai, nan ma dai
Saboda shi kusan an kawo scouters sun kai guda 20 a lokacin. To shi kuma a Snake Farm aka yi shi ƙarƙashin agent Babawo. Ina tunanin a yanzu a Najeriya dai idan ba a ce mai babban shine babban agent ba, to zai zama na biyu dole. Kusan a Afirka ma su ne top agent. To shi in ya tashi kawo scouters ɗin shi, zai kawai kira team ya ce ina gayyata ku program ɗina rana kaza. To zai kawo a lot of da yawa daga cikin scouters daga Europe. Ga haja nan dai an baje haja, kowa ya ɗau nashi.
Kowa ya zo ya ɗauka.
To ranar muka shi ma na buga, na bugawa straight ma aka kira ni. Shi wannan ban ƙara wani bugawa ba. Da ban buga selected side ba.
Aka ce.
Na dai buga kamar minti 25. Aka juya hafta sai aka sa wani abokina, ni ma mu kuma muka fita saboda ka san so ake a ga kowa.
Ai kowa a gani yanda suke ake
Yawa, sai aka sa wani abokin nawa shi ma ya buga, maybe wani ya gan shi. To har mun fita waje sai aka kira general coordinator ɗinmu Auwal David. Sai aka ce akwai wani dogon yaro mai namba kaza, da Allah ka turo mana passport ɗin shi, hoton data page ɗin shi. Sai ce in tura masa yanzu yanzu. Tun muna wajen gate ɗin sai na tura masa, sai ya tura musu. To I think ko sati 2 ba a yi ba na tashi daga bacci kawai sai baban manaja kawai na ga hoto irin na PDF. Kawai sai na ga invitation ya zo. So shi ma haka aka yi process na visa, suka ɗauki nauyi.
Aka tafi.
Na je ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Gaziantep.
Gaziantep mai buga wane mataki?
First division su ma.
Su ma suke bugawa.
Su ma babban mataki suke bugawa.
Dadi, in ɗan dawo da kai baya kaɗan. Wasu suna ganin kamar irin ku hanya ake muku, kuna tafiya ko kuma kuna da ƙafa ne ko kun san wani. Amma a ce an zo an yi baje kolin 'yan wasa cikin mutum sama da 300 an ɗauke ka kai kaɗai. Anya ba hanya irin ake ma ba ko kuma iyayen gida da kake da su?
To duk abin da aka ce in rabon ka ya rantse, babu yadda, babu yadda za ka yi.
Na yarda da maganarka.
Saboda ko kai kanka yanzu masu irin sana'a kan mutum nawa ne, amma yau ga ka a nan. So ka ga rabo ne. To kada mutum ya sa wani abu a ranshi. Idan mutum miliyan 1 ne ma, in Allah ya kai ɗayan nan ne to za ka kai ɗayan nan, babu abin da zai faru.
Haka.
Ko da kuma ba ka yi daidai ba kuma ina da tabbacin a cikin mutum 300n nan sai ka samu sama da ba adadi sun fi ka komai, sun fi ka duk wani abu da kake tunani. To
Ba wai hanyar ba ce ba dai.
ba wai hanyar ba ce ba kawai dai in Allah ya yi za ka yi, za ka yi.
Allah ya yi za ka je.
Babu yadda za a yi. Dole sai ka yi.
Ka zauna a Portugal, ka zauna a Turkiyya. Ɗan ba mu bambanci tsakanin ƙungiyoyin da kuma yanayin rayuwar ƙasar.
To bambancin dai kaɗan ne. Su ƙungiyar ƙwallon ƙafa da na zauna na Portugal ina ɗan samun muyi communicating da wasu, mu ɗan yi hira da wasu players ɗin. Saboda da ɗan akwai irin 'yan Brazil da yawa a cikinsu. Su kuma sun ɗan iya Turanci. Za ku ɗan dinga magana da su kaɗan kaɗan. Su kuma Turkey
To fa. Sai dai kurman zance kenan.
sai dai kuyi ta translator, Google Translator.
To fa.
Kuma ga su da son hira.
Hira sai dai ta waya.
Sai dai kuyi ta waya. To bambancin da na samu ke nan. Sannan Turkey sun fi sanyi. Lokacin da na je Turkey ana snow sosai. Sosai sosai snow. Nan kuma na je da irin weather mai kyau. Sanyin dai normal ba zai affecting ɗinka ba.
Ba shi ba mai damun ka ba ne.
Eh, amma shi kuma na Turkey kuna yi ƙanƙara na sauka haka.
To shi ne ɗan bambancin nasu.
Shi ne ɗan bambancin su. Kuma su bambancin ƙasar Turkey su duk kusan kasan 99% duk musulmai ne.
Ka samu sauƙi kenan.
Su kuma nan eh ni dai a Portugal ban. Sai wanda muka zauna da shi a club house, shi kuma ɗan France ne, shi ma musulmi ne. Abraham. Baban shi ma ɗan Afirka ne. To shi ne muka zauna da shi a Portugal. To shi musulmi ne amma a Turkey kusan gaba ɗaya almost all.
Kan mu tuya mu manta da albasa. Ƙwallon ƙafa ba ƙananun kuɗi ake samu da ita ba. A Portugal,
Haka ake ta faɗa.
a Portugal da ƙasar Turkiyya, Wannan zaman da ka yi, fi sabilillahi ka zauna ko kuma akwai ɗan wani abu da suke bayarwa?
Suke bayarwa. Lokacin da na zauna a Portugal, duka duk inda na je, club ɗin da na je su suke ɗaukan nauyin komai nawa.
Ma'ana wajen albashi da sauransu.
Ba a kai ga albashi ba. Ai ba za a fara mun albashi a gwaji ba.
Gwaji gwada ka ake yi.
Amma dai kome nake so nayi waya zan same shi.
Za a yi.
Za a kai ka shopping a ce ka ɗauki da abin da kake so. To me kake buƙata?
Haka ne.
Babu.
Minti 1 ya rage mana. Bari mu yi ma wannan tambayar ta ƙarshe sai mu ƙarƙare. 'Yan wasan musamman nan jihar Kano da ma arewacin Najeriya, Hausa Fulani, akwai 'yan wasa masu matuƙar basira da ƙwarewa.
Musamman Kano.
Ƙwarai da gaske. Amma za ka ga fita ƙasashen Turai musamman su samu nasarori a can, su samu ƙungiyoyi, abin yana zama abu mai matuƙar wahala. Ga ka kana da ƙananan shekaru, ka je kusan ƙasashe guda uku, duk da har yanzu dai baka zauna a can dindindin ba. Wace shawara za ka ba wa 'yan wasa?
Haƙuri. Dan kai haƙuri, duk wata mataki za ka kai shi. Kuma I'm sorry to say, akwai wata 'yar juriya da muka rasa, musamman mu Hausawa. Wata 'yar juriya 'yar ƙarama da muka rasa wadda idan ka bar gida ka je irin su Abuja, Lagos, waye waye, inda dai scouters ɗin suke zuwa. Saboda yanzu a Kano sai a shekarar wani scouter bai zo ba. Ka fahimce ni? Amma can kuma ko da yaushe suna cikin zuwa. To idan ka ɗan yi haƙuri, ka ɗan jure wa wannan 'yar wahala, za ka ga abun kamar ba wani abu ba. Saboda a nan Kano gaskiya ka gani ɗan Kano ne, idan ka ce wa wani ma in aka ce masa abokina ne ko kuma ɗan unguwar mu ne, though akwai wanda ya same ni muna irin hira, muna zaune, mun taso daga training, muna zaune ni da wani Abubakar. Muna hira sai ya zo yake gwada mana kamar irin ba mu san ba mu je ko ina ba ko wani abu. Kuma bai sani ba saboda yana ganin abun wani babban abu ne.
To.
A nan Kano abun babban abu ne, amma in ka je kaɗan bar garin nan inda ake ta tafiya ɗin, ba zai zama za ka ga abun.
A taƙaice dai haƙuri shine wannan.
Haƙuri kawai.
To muna godiya Usman Muhammad Dadi ƙwarai da gaske da dama da ka ba mu ta cikin ta shigowa cikin shirin.
Ina godiya.
Masu kallo, tattaunawa kenan kuka kalla da shahararre kuma matashin ɗan wasa a nan jihar Kano. Sunana Mubarak Ibrahim Mandawar, da fatan kun ji daɗin kasancewa da mu.